Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu, muna muku barka da shigowa wannan shiri namu na Mu Inganta Azumin Mu a darasi na biyu. Kuma kamar yadda muke gabatar da darussa tare da ɗaya daga cikin shehunan malamanmu, Dr. Abbati Muhammad Umar Azare, wanda yake malami ne a tsangayar nazari da bincike akan noma na Jami'ar Bayero University da ke Kano. Kamar yadda muka labarta cewa insha Allah a wannan darasi namu na biyu za mu yi magana ne akan abubuwan da suke lalata azumi da tafiyar da ladansa. Dakta, muna maka barka da shigowa wannan shirin.
Malam Zahraddeen, na amsawa.
Na'am. Kamar yadda muka ayyana cewa yau za mu yi magana ne akan abubuwan da suke lalata azumi da kuma tafiyar da ladansa, ta yadda zai zamanto cewa mai azumi dai ya yi azumi amma ba shi da ladan wannan azumi da ya gabatar. To Dakta, muna son shimfiɗa akan wannan topic.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Masu saurare da kuma kallon mu ta wannan kafa, muna sake maraba lalai da sake haɗuwa da ku a wannan ainihin program mai albarka na Mu Inganta Azuminmu. To kamar yadda Malam Zahraddeen mai gabatarwa ya faɗa, yau za mu kula da abubuwan da suke ɓata azumi da kuma abin da ke sa ladan mutum na azumin da ya yi ya zama ba ya yi da shi. To kamar yadda muka sani, dukkan wani aiki a cikin addinin Musulunci yana tafiya da waɗansu ladubba kamar yadda muka ji jiya, sai yana tafiya da wasu abubuwan da in mutum ya yi, wayannan abubuwan suna ɓata wannan ainihin ibada ɗin. To haka shi ma azumi, akwai abubuwa da in mutum ya aiwatar da su sukan ɓata azumin nasa. Wasu kan ma in mutum ya yi su sukan tafiyar da ladan azuminsa, ya zama ba zai samu lada ba. To da haka yanzu kenan maudu'inmu zai zama abu guda biyu. Na farko, me yake lalata azumi kuma me hukuncin wayannan? Sannan na biyu, wani abu ne in mutum ya yi shi yake sa ladansa ya tauyaya ko kuma ma ya rasa ladan? Muna roƙon Allah ya ba mu ikon ainihin faɗan abin da yake shine na daidai a cikin wannan tsari ɗin. Da haka malamai na Musulunci sun kasa abubuwan da suke lalata azumi gida biyu. Ce akwai abin da in mutum ya yi azuminsa ya karye, ba yi da kafara, amma akwai ramako. Akwai kuma abin da ka yi shi babu kafara, babu ramako. Akwai kuma azumin da in abin da in ka yi ya karya azuminka, akwai ramako, akwai kafara. To wayannan abubuwa, domin mu yi muwafaƙa da kuma dacewa da ainihin mai samun ladan, sai muka ga akwai buƙatar mu ƙara wa junar mu fahimta da ilimi akan wannan gaba. Malamai sun fitar da wasu al'amura wadda aka ce idan mai azumi ya aiwatar da su, wa'annan suna zama dalilin da zai sa azuminsa ya karye, azuminsa ya lalace, azuminsa ya ɓaci. To amma tun da na faɗa a shimfiɗa cewa malama sun kasa wannan gida biyu ko gida uku, za mu ɗauki kaso na farko, shine abin da ke lalata azumi kuma ya haifar da ramako, babu kafara. Ɗalibai sun fitar da wasu abubuwa kamar haka. Abu na farko suka ce wanda in ɗan adam ya yi shi shine al'akalu wa shurbu amdan. Mutum ya ci ko ya sha da gangan. Idan mutum ya ci abu da gangan, to magana wadda Jumhurin malamai suke kai, ko ya sha abu da gangan, jumhurin malamai suke kai shine azumin sa ya lalace, amma ramako ne a kansa, babu kafara.
Na'am.
Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai. Shi sa suka ce idan mutum ya ganganta cin abinci ko ya ganganta shan abin sha, to suka ce lallai azuminsa ya ɓaci bittifaqil ulama.
Na'am.
Abin da malamai suka haɗu a kai kenan. Suka ce kuma wa alaihil qada'u, kuma akwai ramako a kansa. Allahumma illa sai dai Malikiya su sun tafi akan cewa wanda ya yi ci abinci ko ya sha abin sha da ganganci, to ya karya alfarma ta watan Ramadan. Su suna ga akwai kafara a kansa.
Na'am.
Amma dai maganar da jumhurin malamai suka tafi a kai shine babu komai a kansa sai dai ramako, babu kafara. To wannan abu na farko kenan, cin abinci ko shan abin sha da ganganci yana lalata azumin mutane.
Na'am.
Amma wanda ya wannan dole akwai ramako a kansa, sai dai suka ce babu kafara. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan, wanda ya ci abinci ko ya sha abin sha amma bisa mantuwa.
Na'am.
Na fata mun fahimta.
Na'am.
Bisa mantuwa, ba wai da gangan yayi ba, mantawa yayi sai ya ci ko ya sha. Wanda suka ce babu ramako a kansa kuma babu kafara, ma azuminsa yana nan bai lalace ba.
Na'am.
Suka kafa ainihin hujja da hadisi wadda aka same shi daga Abu Huraira, hadisi wadda yake ingantacce, hadisi wadda yake ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin rahma yana cewa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa asqahu ko kuma wasaqahu.
Na'am. Mm.
Yace wanda ya manta alhali yana azumi sai ya ci abinci ko ya sha abin sha, manzo Allah ce falyutimma sawmahu, wannan mutum ya cika azuminsa.
Na'am. Na'am.
Don me yasa ce fa inna ma at'amahu Allah, Allah ne ya ciyar da shi, wa saqahu kuma ya shayar da shi. Na fatan fahimta.
Na'am.
Da haka ashe kenan mutane sukan yi ainihin mai wannan. To mutum na uku ƙarƙashin wannan shine wanda ya ci abinci da kuskure, kaga ya shiga cikin mai mantuwa.
Sosai ma.
Aw makaruhan, ko kuma wanda aka tilasta shi ya ci.
Na'am.
Akan samu wani yanayi, a samu wasu wanda ba su da ainihin mai suna ƙiyayya da addini ko suna ƙiyayya da wani abu, su sa wani mutum dole ya karya azuminsa. To shi ma wannan malamai suka ce fala qada alai wala kafarata alai. Wanda aka tilasta shi ya ci ruwa ko ya ci abinci ko ya wani abu, to wannan azumin sa yana nan kuma babu ramako a kansa, babu kuma kafara.
Na'am.
To wannan ainihin mai abu na farko kenan da yake warware azumin mai azumi.
Na'am.
Abu na biyu da yake warware azumin mai azumi babu kafara a kai shine malamai suka ce alhaidu wan nifas,
Na'am.
yin jinin al'ada a mace ko kuma jinin biki a mace. In an ce jinin al'ada, wannan jini ne wadda mata suke yi a ƙarshen wata. Ya danganta da irin lokaci da suke ɗauka. Wata takan yi kwana ɗaya, wani jinin ta yakan yi awa ɗaya, wani kwana 2, wani kwana 3, wata ma sati. To musamman matan da suka san sun saba da al'ada sun san wannan ƙididdiga da lissafinsu. Da haka wanda tana cikin azumi sai jini ya zo mata, azuminta ya karye.
Na'am.
Wadda kike azumi sai haihuwa ta zo mata, shine nifasi, to nan ma azuminta ya karye, amma za su rama azumi. Malamai suka ce ko da a ƙarshen lokaci ne bai wuce minti 5 ko 10 ba A sha ruwa, sai jini ya zo, to azumin ya kare. Eh, kaga wannan ai mata sun gaba da abu da ko haka ko a wannan lokacin jinin ya zo, to wannan azumi ya lalace. Amma abin da aka tabbatar shine za su rama azumi, amma abin da suka yi na ibada, sallah, wannan ba za su rama ta ba. Saboda an zo an tambayi Aisha, na'am.
Abin da ya kubuce musu na sallah.
Yau. An zo an tambayi Aisha, aka ce mata me ya samu mata sukan rama azumi amma ba sa rama ainihin sallah? Sai ta ce haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Ya ta ce ana umartar mu da rama azumi, amma ba a umartar mu da rama ainihin mai sallah. Za ka kaga su ma wannan babu wani kafara a kansu, tunda ba wani laifi suka yi ba. Wannan wani abu ne na kaddarar Ubangiji da ya kaddara musu. Idan ya zo, to lalle azumin su ya lalace a wannan gaba ɗin. Ina fatan fahimta. Abu na gaba wanda yake karya azumi ya lalata shi shine mutum ya kago amai da gangan, alƙai'u amdan. Mutum ya kago amai da gangan, malamai da dama sun tafi cewa babu komai a kansa, saboda hadisi shi ma hadisi ne wanda yake tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda aka fitar da shi cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man dara'ahu qai'un fala qada alaihi wa man istaqa fa alaihi alqada. Wadda amai ya rinjaye shi, to babu komai a kansa. Suka ce amma wadda ya kago amai, to akwai ainihin mai ainihin ya ramuko a kansa. To wayannan suna cikin abubuwa wayanda suke sa azumin mutum ya lalace kuma ya yi ramako, amma babu ainihin kafara a kansa. Da haka wanda ya yi amai ko da ganga ko kuma haka aman ya zo, to fa alaihi alqada'u, haka manzon Allah ce akwai ramako a kansa, amma babu kafara akan wannan mutum. Haka kuma wadda abu na gaba wadda yake bata azumi shine mai fitar mani a jikin mutum ko ta hanyar Na'am.
To yanzu Dakta, in ina azumi sai amai ya zo mun, zan kurkura bakina ne in ci gaba da azumi ko kuma?
Eh mana.
Na'am.
Idan yanzu kana azumi sai amai ya zo, sai ka zubar da na bakinka, kar ka mai da shi cikin cikinka. Ka gane? Shikenan, in dai ba kai ka kago shi ba, kai kaza kaza, shikenan sai ka mai da shi, sai ka wanke bakinka. In bai abu nan ba, ka ci gaba azumin kai nan. Amma in har ya fito kuma ya ka mai da shi ya fito, to wannan sun ci azumin ka ya kare. Ka gane? Dan haka abin da za ka yi kawai, abin da yake kan karama ko ne bayan an sauke azumi, bayan sallah sai karama wannan azumi ƙwaya ɗaya. Allah ya datar da mu. Wallahu ta'ala alam. So kun ga irin wayannan abubuwa ya kamata mutane su yi me su kula da shi, su kuma me lura da cewa ya za a yi ka kiyaye azuminka da fadawa cikin irin waɗannan al'amura ɗin. Haka suka ce ko yanzu mutum ya yi azumi, ya ɗauki niyyar yin zai yi azumi, amma da niyyar zai karya shi. Wayannan su ma kamar irin 'yan yara da sauransu. Wasu malamai suna cewa wannan babu komai akan yaro, ka gane, ko da ya karya azumin ko abin da ya kama da haka, wannan babu komai. To wannan zai kai mu gaba ta biyu shine mai ko kuma ai mun faɗa guda uku a can ko? Yawa. To gaba ta biyu su ne wa'anda abin da aka yi shi wanda in mutum ya yi azumin sa ya karye, zai yi rama ko kuma zai yi kafara. Wannan shine gaba ta biyu. Suka ce amma abin da ke lalata azumi kuma yake wajabta ramako da kafara shine aljima. Shine mutum ya sadu da mace. Shi kaɗai ne wannan. In mutum ya yi aikata wannan da ganganci, shi kenan, to lallai azuminsa ya lalace, kuma sai ya rama wannan azumi, kuma akwai kafara a kansa. Na fatan fahimta. Kuma azumi zai yi na wata 2 ko kuma ya yi mai ya ciyar, ko kuma ya yi mai ko ya yi tufafi a waɗanda suka cancanta a yi musu tufafi.
Ya ciyar da
Idan zai azumin na kafara, zai yi na wata 2 a jere.
Ina fatan mun fahimta.
Na'am.
Yawa, shi yasa ya ce ai siyamu shahraini mutatabi'aini ko? Yawa, zai azumi na wata 2 jerantattu wanda zai jera su babu ainihin mitu. Wanda ya yi ɗaya daga cikin wayannan ayyuka, azumin sa ya lalace.
Na'am.
To amma wayannan ayyuka kuma za ka yi ya sa kuma ka rasa ladan aiki.
To dakta, kaman yadda kai bayani akan jima'i.
Na'am.
Ina hukuncin su kuma kaman masu zaƙulo mani ta wasu hanyoyi wanda ba wannan ba?
Na'am. To shine kamar wanda zai yi inzalin mani, ka gane?
Na'am.
Ta ya ce kamar misali malamai sun bar suka ce ko a dalilin sumbatar mace, ko a dalilin wasa da mace, ko a dalilin shafar mace, ko kuma ta hanyar yin abin da ake kira
Istimna.
Istimna'i.
Na'am.
Wa'annan malamai da dama sun tafi kan cewa azumin mutum ya lalace, amma su kuma babu kafara a kansu.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Abin da yake kansu shine za su rama azumin nan guda ɗaya.
Na'am.
Cikin malamai da suka tafi da wannan ra'ayi din suna da dama.
Na'am.
Da aka shi sa suka ce ainihin mai akai ramako a kansa na wannan rana ɗin. Kamar Imamu Shaukani da Imamu Ibn Hazm al-Zahiri da San'ani da Muhammad Nasiruddin Albani, su sun tafi ga ce me la qada alai, la yuftiru ko bidhalika wala qada alai, da zai wannan ba komi, amma ba ramako a kansa kuma mai babu kafara a kansa. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Shaukani, Imamu Shaukani da kuma ainihin mai Ibn Hazm al-Zahiri duk sun tafi da wannan ra'ayin cewa wadda ya yi istimna'i ko ya wani abu mai kama da haka, su suna ga azuminsa yana nan ma inda ba shi da azumi, amma dai babu ainihin kafara a kansa. Wallahu alam.
Na'am.
Na fatan fahimta.
Na'am.
Kaga wa'annan ya kamata mutum ya kiyaye, amma wannan yana raunata mai ladan azumin mutum. Yakan sa azumin mutum ya zama mai rauni, kuma yakan sa ladan azumin mutum ya zama ya tawaya, saboda ya yi wannan aikin da ba shi ya kamata ya aiwatar ba. Na fatan fahimta. To waɗannan suna daga cikin abubuwan da ake so mutum ya kiyaye don ya tabbatar da ladan azuminsa.
Na'am.
To abin da ke sa ɗan adam ya rasa ladan azumi, to waɗansu abubuwa ne waɗanda malamai suka yi ishara zuwa gare su.
Na'am. Na'am.
Na farko, mutum ya kiyaye bakinsa
Na'am.
wajen kalmomin da za su fito, ya daina magana ta ƙarya, ya daina zage-zage, ya daina zantuka waɗanda ba su da amfani.
Na'am.
Duka waɗannan abu na farko, duk abin da kai an rubuta.
Na'am.
Saboda Allah ya faɗa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ce lalle tare da ku akwai masu kiyaye ku, kiraman masu daraja ne, katibin kuma marubuta.
Na'am.
Bayan Allah ya ce ya'lamuna ma taf'alun, suna sanin duk abin da kuke aikatawa. Da haka shikenan mutum ya kamata in yana cikin lokacin da yake azumi ya tabbatar ya kiyaye abubuwan da ya kamata ya kiyaye don ya tabbatar da samun ladan azuminsa.
Na'am.
To daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye, ya kiyaye bakinsa. Shi yasa annabi ya faɗa cikin hadisi, wanda yake yana azumi bai bar magana ta ƙarya ba, bai bar sai da zurba, to Allah bai da buƙata dan ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa. To wanda sai ke gwada maka abin da Allah ya, manzo Allah ya ce, Allah ya ce bai da buƙata don mutum ya bar bukatarsa ko ya bar kaza kaza, saboda ya ƙi kiyaye bakinsa. Yana iya zage-zage, yana iya ashare-ashare, yana iya furta maganganu na alfasha. To wa'annan kaga yana gwada maka wannan yana lalata ladan mai azumi.
Na'am.
Su da mai azumi ya kamata ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye harcensa. Abinda ake fi sha'awa mai azumi ya tabbatar a waɗannan lokuta na azumi da ma lokacin da ba na azumi ba, shine ya zama bakinsa Ya saba da ambaton Allah. Mafi girman ambaton Allah shine me? Shine Alkur'ani. Ya kamata bakunanmu su saba da karanta Alkur'ani. Manzo Allah ya kwadaitar da mu wajen karanta Alkur'ani, musamman ma cikin watan Ramadan. To kaga ya kamata a ce mutum bakinsa ya saba da wannan. Abu na biyu da yake rusa ladan mai azumi shine ainihin mai arrafasu, shine magana alfasha da kuma yin zina, wanda waɗansu za ga sukan yi lokacin da a watan Ramadan wani yana samun lokaci da zai je yi zina. To zina tana ɓata azumi kuma tana rage ladan mai azumi. Duk wanda ya wannan ya san ladansa ya lalace, ya samu barna a ciki. To da haka irin wa'annan ayyuka ana so mutum ya nisance su. Sannan sai min mai sai ainihin zama ka ce bari in je gu kaza in rage lokaci, kama yadda mutane suke, wani ya je ini yana karta, wai zai rage lokaci. Kaga ba aiki alkhairi yake ba. Wani yana rage ladan mai azumi.
Sosai ma.
Wani ya ini yana draft, wani ya ini yana lido. Musamman yanzu kaga an kawo wani lido na waya, ka san shi ko? Za ga mutum biyar ko mutum uku sun saka wata waya a gaban su, iPad, ana ta danne danne da hannu, ko in ce lido ko Scrabble ko draft da ake na waya. To za ga waɗansu sun je sun ɓata lokacin su mai yawan gaske a wannan, maimakon mutum ya yi amfani da wannan lokacin ya yi waɗansu abubuwa na abin da zai ƙara masa daraja da ɗaukaka a wajen Allah da kuma ƙara martabar azuminsa, sai ga ya je ya ba da lokacinsa a wannan abubuwa. Su ana so mutane su yi amfani da waɗannan lokuta wajen zartar da waɗannan abubuwa ɗin. Amma za ka samu ba mu damu da kwatanta irin waɗannan al'amura ɗin ba, muna ɓata lokacinmu a irin wannan. To yana cikin irin abubuwan da suke sa azumin mai azumi ya lalace. Ina fatan ka fahimta. Kuma sukan haifar da asalin mai ladan mai azumi ya tauyaya, ya samu na ƙasa a cikin aikinsa da yake na azumi. To waɗannan suna daga ciki. Kuma akwai waɗansu ayyuka da mutane suke, kamar yanzu mutane su tafi wuraren kallace-kallacen da ba su da amfani. Za ga wani ya je ya ɓata lokacinsa a gidan kallace-kallace, musamman a wannan zamani da matasa suke harkan ƙwallo, suke harkan game iri daban-daban, ga su nan da ake ta yi, wadda suke zama suna ɓata lokacin mai lokaci, kuma suna lalata azumin mai azumi, kuma suna tauye ladan mai neman lada. Ka gane? To duka irin wayannan ayyuka mai azumi ana so ya nisance su. Yana daga cikin abin da ke tauye ladan mai azumi, musu ko faɗa. Na watan fahimta. Shi sa Annabi a cikin wani hadisi ya ce mana, idan kana azumi sai wani ya zo ya maka jahilci ko ya zo zai yaƙe ka, ka ce inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'imun. Kuma wannan siffa ce ta mutanen kirki, ba sa faɗa, ba sa jayayya. Allah ta'ala ba mu labarin ibadur Rahman, ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. To irin wa'annan ayyuka su ake su bayan Allah na ƙwarai in suna azumi sukan nisanci musu, ka gane? Sukan nisanci faɗa, saboda musu da faɗa da jayayya yana haifar da mai tauyayan ladan mai azumi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin abin da aka hakaito hadisai ingantattu, Nabi ya ce Allah ya lamuncewa, manzo Allah ce ya lamuncewa mutum gidan aljanna. Sai lissafo waɗansu ayyuka ko wasu mutane, ya ce daga cikin mutanen man tarakal mizaha, wadda ya bar jayayya ko da yana da gaskiya, sai ya bar jayayyar, manzo Allah ya ce ya lamunce masa gidan aljanna, a gida a gidan aljanna, a tsakiyar gidan aljanna. To kaga ashe kenan ya kamata musulmi ya san ga irin abubuwan da zai yi wa'anda za su sa ya samu ainihin ladan azuminsa, ya kuma samu cikakken lada.
Don kar ya rasa wannan lada ɗin, kaga in ya rasa ya yi asara. Na fatan fahimta. To
Yanzu dokta, kusan yawanci irin wayannan abubuwa da ake yi wanda suke da alaƙa da harshe, wanda suke tafiyar da ladan mai azumi, yawanci sun tashi daga tsakanin mutane haka sun koma ta hanyar amfani da social media, wanda yawanci a lokacin da ake gabatar da ibada na azumin watan Ramadan, akwai abubuwa da yawa da ake bujurowa da su, wanda aka ɗauko wani, aka buɗe wani shafi ana ta tattaunawa kai da musu da cin mutuncin juna, sai a kamar kwana 3, kamar misali yau a ɗauko magana akan 'yan drama, gobe a ɗauko akan malaman addini, jibi akan malaman, jibi akan 'yan siyasa, haka dai kawai a ta buɗe sabon shafuka har azumi ya wuce, sai kaga ana ta musu, ana rubuce-rubuce da cin mutuncin juna.
Eh, duk wannan yana cikin abin da yake toye ladan mai azumi. Abu na farko da musulunci ya koya mana shine Allah a cikin Alkur'ani ya ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum rasulallah. Ko Allah ya ce ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in wani mutum ya zo muku da labari, fasik a nan shine duk wanda ya zo da labarin da baka da tabbaci. A fuskar shari'a a wannan yanayin fasiki ne. Abin da zai fitar da shi a kalmar fasikanci shine tabbacin abin da ya zo ya baka labari. To kaga za ka ga a social media ana ta yada labarai, musamman ma abin da 'yan social media suke yi, su je su samu maganan malami ko su samu maganan shugaba ko su samu maganan, sai a yanke iya gun da ake so mutane su sani wannan abun gaskiya ne ba gaskiya ba ne. A'a, a tsakiyar jawabi yake, aka yanke wani abin da ake so don aibata shi sai a faɗa. To kun ga wannan ba ƙaramar illa ba ce, musamman ma a mutum mai azumi ya yaɗa abin da bai da tabbas. Kaga kuskure ne. Manzon Allah cikin hadisi yana cewa kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum laifi ya isar da duk abin da ya ji. To mu kuma yanzu ba ma tantancewa. To na farko dai nasiha da za mu yi shine mu tantance labari ka hau mu yaɗa shi. Na biyu, ina nasiha yan uwana maluma na, domin na gani ana abubuwa musamman social media. Yan social media ko almajiran malami ko waɗansu jama'a za ga sun hakaito maganar wani, watakila yana adawa ko a'a ba sa tare da malam wani, sai a yanko wata gaba don a aibata shi.
Kuma a manna hoto a
Yawa, kuma a manna hoto kamar da ga suna ana ta nuna. To ina nasiha ma 'yan uwana, idan an kaga irin wannan abu, kafin ka ce kala, ka bibiyi abu, ka nemo ina source ɗin abun ko menene asalin abun, ka tabbatar. Saboda in muka yi wannan ba mu yi, in muka bi ba ta da mun tabbatar ba, to kenan mun kauce umarnin Allah da manzansa. Domin umarnin Allah da manzansa cewa ke in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ai fatasabbatu, bi ma'ana fatabayyanu kenan, ai fatasabbatu, ku tabbatar da wannan labarin haka ne ko ba haka ba ne, abin da aka faɗa na haka ne ko ba haka ba. To kaga zaka ga babu wannan. To dai waɗannan a taƙaice su ne irin abubuwan da suke sa ɗan adam a ladan azumin sa ya tawaya. Ina ga lokacin mu yana haskaka mu ko?
Kuwa lokaci yana hararar mu. Gashi an ɗauko bayanai wanda insha Allah a darasi na gaba za mu buɗe wani sabon shafi na abubuwan da suka shafi azumi. Kamar yadda dai kuka saurari wannan shirin, shiri ne wanda Majalisar Jibu Social Media na ƙaramar hukumar Katagum ta ɗauki nauyin kawo muku, wanda shi shirin Mu Inganta Azuminmu manufansa shine ya zamanto cewa mutane sun inganta azuminsu, sun yi abin da ya dace don samun sakamako mafi ɗaukaka. Muna godiya masu sauraron mu. Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.